Malam, akwai waɗansu abubuwa da suke kai komo musamman a ɗan wannan tsakankanin, wa'anda da su ne za mu buɗe zaman. Idan yanayi na lokaci ya ba mu dama, sai mu shiga akan yanayin kwanakin da za mu shiga na watan Ramadana. Malam, a kwanan nan akwai wani abu da na gani a wurin ku malamai, da yake abin yana damun mu, mu ɗalibai da sauran al'umma, yadda ake samun cin mutunci. Don cin mutunci ne wannan, ba nasiha ba ne. Idan misali malami ya yi fatawa wadda yake a fahimtar ka a wannan lokacin kana ganin ba daidai ba ne, to me yasa malam ba za ka nemi waya ko wani makusancinsa ya isan maka da saƙo ba, sai kawai ka fito rau irin kana attacking ɗinsa, wanda watakila da za ku haɗu wani in wani ya nuna maka inda ya ga dalilansa da hujjojinsa, ka kuma koma ka yi nadama bayan kuma ka ɓata mashi suna? Professor Mansur Isa Yelwa na Bauchi State ya kawo fatawa akan girman haƙƙi da kowa yake da shi daga ɓangaren mahaifiya da ɓangaren iyali. To inda yake nuna cewar ga dalilansa na ganin inda misali haƙƙin uwa gashi, haƙƙin ko mata, akwai inda haƙƙin mata zai iya ɗaran ma na mahaifiya, duk da ba yana cewa ita matar ta fi mahaifiya ba ne. A'a, akwai inda haƙƙi na wajabci na mata ya ɗaran ma na mahaifiya, sai ya zama to fa shine fa matters arising, ma'ana issues da ake kai komo kenan malam. To abu biyu ne muke neman fatawa a kansu ko kira: cin mutunci da hanyar da ya kamata a bi in ka ga malami ya yi kuskure. Sannan kuma akwai mahanga da malam kake da ita cewa ɗin ga irin haƙƙin mahaifiya da kuma irin haƙƙin ita kanta mata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Bayan haka masu kallo da saurare, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da yake zaman namu ya fara da wannan matsala. Alal haƙiƙa Malam Abubakar, yana daga cikin abin da ke tayar da hankalin mai hankali ya kuma hana masa natsuwa da kwanciyar hankali irin wannan al'amura da suke faruwa a kafafen sadarwa na zamani, musamman katsalandan da mafi yawa daga cikin awam, mutane waɗanda ba malamai ba, ba ahalin abu ba, su riƙa kutsawa cikin abin da ya shafi harkar malamai da fatawa wajen halattawa ko haramtawa ko makamantan irin wannan. Bainama za ka samu waɗansu daga cikin waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su wani ilimi wanda ba malamai na addini ba, su ba a musu katsalandan da kutse a cikin al'amarinsu.
Na'am.
Idan da mutum zai je wurin mara lafiya, Malam Abubakar, ya bashi cewa kaza ke damun ka kuma ga yadda za a yi, ba wanda zai ce likita ba haka ba ne, ni ga nawa fahimtar, ni ga kaza.
Eh, babu.
Zai amince kai tsaye ba tare da jayayya ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma yau an wayi gari malami na addini zai zamanto ya ba da fatawa kuma a ce ai ba haka ba ne. Abin da zai baka mamaki, wanda zai ce fatawan nan ba haka ba ne ba malami ba ne. Ba kuma ɗalibin ilimi ba ne.
Subhanallah.
In ɗalibi ne ma zaka samu ƙila ƙaramin ɗalibi ne yanzu ya fara. To mafi yawa zaka samu gama garin mutane ne waɗanda ba su haɗa hanya ma da ilimin ba. Yawa su kawai mabiya ne. So kaga wannan lallai abu ne wanda yake sanya damuwa ƙwarai da gaske. A wannan magana da kake yi dangane da fatawar shi ɗan uwana kuma aboki Professor Mansur Isa Yelwa, wallahi ban ci karo da ita ba kuma ban ma ji ta ba.
Subhanallah.
Amma dai ala kulli halin tunda ka faɗi haka kuma abu ne wanda na san ba zai zama ba hakan ba. Lallai a irin haƙƙoƙi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara, ya tsara ma kowa haƙƙi gwargwadon matsayinsa. Allah ya tsara haƙƙin uba akan ɗa, ya tsara haƙƙin miji akan mata, haƙƙin mata akan miji, haƙƙin maƙwabci akan maƙwabci, haƙƙin ainihin wato 'ya'ya akan iyaye, haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu da sauran makamantan wannan. So lallai akwai wato matsayi na musamman wanda ainihin wato iyaye suke da shi sama da matsayin kowa, wanda ba ka iya haɗa su da waɗansu mutane waɗanda ba su ba a matsayi na 'yan adamtaka. Waɗannan sun ciri tuta suna gaba, matsayinsu mai daraja ne, matsayi ne mai kima. Kamar matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halittun Allah, ba wanda ya isa ya haɗa manzon Allah da kowa.
Na'am.
Bal ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai ka fifita shi akan kowa da komi sannan kake zama mai imani.
Gaskiya.
So a cikin waɗanda ba Annabawa ba, a ire-iren mutane gama gari babu wanda ya kai darajar iyaye. A darajar iyayen kuma sai aka fifita uwa a waɗansu abubuwa da yawa sama da uba da mahaifi. Bainama mahaifi yana da daraja, akwai da yawa daga cikin mutane da suke ɗauka cewa uwa ta fi uba 100%. A'a, ba haka ake nufi ba. Uba shine kankat. Amma ita uwa tana da wani kulawa na musamman da shari'a ta bata wanda ba a ba shi uban ba.
Na'am.
Saboda lura da raunin da take da shi, lura da kasantuwar ta ita mace ce, lura da kasantuwar da tana buƙatan wanda yake zai tsaya mata akan abubuwa da yawa, saɓanin shi namiji a matsayin uba. Akwai lokacin da wato wani daga cikin magabata ya rubuta wasiƙa zuwa ga wato Imamu Ahmad bin Hanbal, yake fatawa a wurinsa cewa ina so in biya wa iyayena aikin haji, shin ubana zan biya mawa ko uwata?
Yau. Subhanallah.
Amma ya rubuta masa baitin waƙa, a baitin waƙa ya rubuta wasiƙa, ya karanto baitin yana wannan fatawa. Saboda haka shi kuma da ya tashi bashi amsa, shi ma sai bashi amsa a cikin baitin waƙa. Duk da sai ya tawalu irin nasu na malamai yake cewa ni ba mai mawaƙi ba ne, amma wannan ita ce fatawarka kuma ita ce amsarka. Na daga cikin abin da yake cewa hadha jawabuka ya haza muwazanatan wa laysa muftika ma'dudan min ash-shu'ara. Abin da ya ba da fatawa a cikin baitin nan shine mahaifiyarka ita zaka fara biya wa aikin hajji ba mahaifinka ba. Ka fahimta? Ya kawo dalilai dukansu da dogaro da nassoshin Alkur'ani da hadisi wanda ya nuna irin waccan kulawa da Allah ya ba mace. Amma mu zo kai tsaye zuwa ga fatawar. Akwai haƙƙoƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura wa kowane magidanci a kansa a wuyan shi, babu wanda zai ɗauka na iyalansa, wanda shi ne zai sauke wannan nauyin ba wani ba. So irin wa'innan haƙƙoƙin idan suka zo suka ci karo da haƙƙin mahaifiya wanda ba a kansa yake ba shi, to haƙƙin mata ta fita uwa a nan gurin. Ka sauke nauyin da Allah ya ɗaura a kanka wanda kuma zai tambaye ka akai. Akwai haƙƙoƙi da Allah ya ɗaura wa naka uban shi ya kula da tasa uwar, ita matar, ya kula da tasa matar wadda ita ce uwarka. Idan halin da ake ciki duka iyayenka ba su da hali a ƙarƙashin ka suke, so duka akwai ababen da zaka kalla ka ainihin fifita uwarka akan naka iyalanka, fifita ubanka akan duk abin da yake ya shafi haƙƙin iyalanka, ba tare da ka saryar da wancan haƙƙin na iyalin naka ba.
Na iyali.
Sannan za kuma ka fifita ne ita ma kanta iyalin taka da ake magana ba tare da ka saryar da haƙƙin uwarka ba. Yau domin dukkaninsu suna da daraja, domin matsayin matarka a wurinka bai kai matsayin mahaifiyarka ba ai. Ko ba haka ba ne? To akwai hukuk da ake magana wanda Allah zai tambaye ka, wanda Allah zai maka hisabi a kai. Sannan an ce ka yi kuma kai za a tambaya. Akwai abin da kuma a lokacin da mahaifiyarka take nan take gefe ba kai aka ɗora ma ba wannan. Ka fahimta? Wannan haƙƙinta na biyayya yana kanka dama dole ne. Amma waɗansu hukuk wanda yake mutane, na san ina magana da masu hankali ne. Duk wanda ya fahimci me nake nufi ya san zai hararo abubuwa birjik waɗanda yake haƙƙi ne akan nata mijin, wato mahaifinka kenan, ya mata wannan. Kamar yadda kai ma haƙƙin matarka ne kai mata wannan, ba wani ne zai mata ba. Saboda haka akwai inda haƙƙin mata yake zamantowa a hammu a kula da shi sama da haƙƙin uwa. Ba kuma ƙasƙantar da uwa ba ne. Akwai sanda kuma haƙƙin da zai zo shi ne a hammu a kula da shi sama da haƙƙin iyali, ba kuma ƙasƙantar da iyalin ba ne. So dole ne sai an kalli wannan. So ba daidai ba ne da zarar malami ya yi fatawa kawai a zo a yi condemning ɗin fatawarsa ko a zage shi ko a ce wata magana cewa bai iya ba ko kaza, ko wasu maganganu wanda ke nuna akwai rashin ladabi ko akwai ƙasƙantarwa a cikin abu.
To, Sheikh, in na fahimce ka, idan misali mahaifiyar mutum da mahaifinsa duka suna raye, to haƙƙin mahaifiyarka ciyar da ita da kula da ita yana kan mahaifinka ne.
Eh. Yana kan mahaifinka.
Mahaifinka ne.
Kai kuma kana da wadata ka taimaki mahaifinka ka rage mai aiki.
Yawwa.
Wannan wajibinka ne ka kula da shi, ka bashi kulawa, ka ɗauke mai nauyin da yake kan shi na iyalinsa, amma ba kai Allah zai tambaya ba. Shi za a tambaya.
Shi mahaifinka.
Kai za a baka ladan biyayya ne da da'a ga iyayenka, ka yi musu biyayya, ka yi musu, ka waffara musu duk abin da suke buƙata. Amma ba kanka yake ba. Idan mahaifiyarka ta kwana da yunwa, ubanka na nan dare, ba kai za a tambaya ba.
Ok. Shi
Mahaifinka za a tambaya, shi ne yake kansa. Kai kuma yana daga cikin wajibinka ka san halin da iyayenka ke ciki, ka tabbatar da kana da wadatan da ka wadata su da abinci, ba za su nema ba.
Ba za su nema ba.
Ba za su yi kaza ba. Amma lokacin da matarka take cikin lalura ta yunwa, za a tambaye mahaifiyarka ko mahaifinka?
Eh. A lahira kenan?
Ba kai za a nan ko a duniya ko a lahiran ma.
A ina ne ba wanda za a tambaya.
Eh, sai
kai ɗin za a tambaya. Saboda ka haƙƙinta yana kanka ne, kamar yadda ita ma nata haƙƙin yana kan naka uban, wato mijinta kenan. Amma haƙƙin biyayya da da'a da kyautatawa ba za a taɓa haɗa shi da haƙƙin kowa ba.
da kyautata
Matawa ai ba maganan mata ake ba, ai haƙƙin iyaye malam, uwa ko uba no go area ne malam.
Subhanallah.
Iyaye su ne kan gaba akan komai. Amma a babi na mu'amala da ainihin wato sauke haƙƙoƙi na muna magana akan haƙƙi ne da aka ce an ɗaura a kanka. To akwai sanda wani haƙƙin in ya taso, ban ce kowanne ba, kuma na tabbatar da shi ma profesa ba haka yake nufi ba. Idan wani haƙƙi ya taso yakan danna na iyaye. Yau wani haƙƙin kuma zai zo so da yawa ya danna ma na iyalan. So da haka sai mun kula da wannan. Ba hakan ya ba magidanci dama ya wulaƙanta iyayensa ba ne saboda ya kula da matarsa. Ba hakan ya ba da dama ya kula da iyayensa ya wulaƙanta nashi iyalan ba ne. A'a, Kowa a bashi haƙƙinsa, da yu'ti kulli dhi haqqin haqqahu, kowa a bashi haƙƙinsa gwargwadon abin da yake Allah subhanahu ta'ala ya bashi.
Iyalin ba.